Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu ba su manta ba, mun kwana ne a inda Nafisa ta kawo Sumayya setin mayuka. To za mu ɗora. Anti take jinjina tsadar kayan. Ban san ya za ta kaya ba idan kayan suka karɓe ki ba. Suna da kyau amma akwai tsada, cewar Anti Dija. Kiran wayar da ya shigo wayar Sumayya ita ta katse hirar da suke yi ɗin. Fuska ta washe baki buɗe take faɗin, Amiran baba ce anti, ki ce ina gaida ta. In ji Anti Dija tana miƙewa don ficewa daga ɗakin. Ta fara jiyo hayaniyar Minal da Khalifa da alama rigima suke yi shi da ita. Autan baba, haka take kiranta idan ta so tsokanarta. Mutanen UK, wai ni kam yaushe za ku dawo? Ni fa na gaji wallahi, daga gida sai makaranta. Ni ɗaya kamar mayya. Idan ba ku yi wasa ba, za ku ganni wallahi na biyo sahu. Dariya Sumayya ta dinga yi ganin dududu watan su nawa ma da tahowa. Kamar yau ne fa za ki ga mun dawo ɗin. Yi haƙuri takwara. Dariya suka yi baki ɗaya sannan suka soma taɓa hira. Amira na ba ta labarin abubuwan da suka faru bayan tafiyarsu. Amira Umman Khalifa, Baba fa ya karɓi kuɗin aurena har da sa rana watanni 6 masu zuwa, daidai sanda zan kammala digiri ɗina. Ta faɗa cikin nuna farin ciki, cikin zumuɗi Sumayyan ta ce, kai haba dai takwara. Wallahi Amira, amma ni kam tsoron yin auren nan nake ji takwara. Duk da Saifullahi na matuƙar sona da ƙaunata, hakan nan na amince da tarbiyya da halayyarsa. Gefe ɗaya na zuciyar Sumayya ita ma jimamin da take mata kenan, sai dai ba lallai abin da ya samu ɗan uwanka kai ma ya same ka ba. Kowa da tashi kalar ƙaddaran. Bare Amiran ita ba mai mata za ta aura ba, ita ɗaya ce a gunsa. Me wani abin tsoro? Misali su Ummi da suka yi auren su, wani abu kika ga ya same su? Kai ta kaɗa kamar tana kusa da ita. Kawai ban son rabuwa ne da gida. Ina son family na. Ba shakka familin ki abin da za ka yi marmari da begensu ne idan ka bar su. Duk wanda ya kalli yadda kuke son juna ba zai yi mamakin hakan ba. Sumayya ta zanta wa ranta, amma a fili sai ta bagarar da zancen da nuna rashin muhimmancinsa. Duk mace 'yar gidan wani ce, ko su su Ummin ce miki aka yi gidanku ne gidansu? Suna nasu familin fa suka baro ko? Sai Amiran ta ƙyalƙyale da dariya. Kin ji Ummi ta ce a to, ashe ta ji me kika faɗi. Kin san abin da anti mama ta gama gayan kenan ɗazu? Ita ma dariyan ta yi, ta shiga tsokanar Amiran. Kawai ki ce mu ina ga ba za mu wuce wata guda da dawa ba za mu shiga hidima. Bari na gaya wa anti Dija mu fara taro. A to, don ku ne amarori. Shi yasa na dage sai dai a sanya wata 6. Da ƙasa da haka za a saka. Na san kafin sannan kun dawo. Ci gaba da tsokanar ta Sumayya ta yi, a haka suka rabu cikin barkwanci. Bayan ta ajiye wayar, ta samu Anti Dije na sauya wa Minal kaya da alamu ɓata waɗancan ɗin ta yi, don ba a jima da yi mata wanka ba. Ni kam saura ƙiris na sauya ƙawa. Wannan ƙawa tawa ƙazamiya ce. Sumayya ta yi maganar tana duban Minal tare da yamutse fuska. Ya dai fi wallahi, duk gidan nan babu mai ɓata kaya kamar nata, in ji Anti Dije. Fuska ta kyaɓe tana shirin sakin kuka. Na daina anti, wayyo Allah na, ta faɗa tana bubbuga ƙafafunta za ta hau bori. To shikenan ya isa, ai ke ƙawata ce ta amana, babu mai raba mu, uwata ce fa ta kaina. Sai ta soma dariya tana tsallen murna. Sumayya na dubanta tana murmushi. Duk yaron da ta gani tuna mata yake da Abdallanta. Ɗauke kanta ta yi ta maida ga Anti Dije. Anti, an sanya bikin Amira fa, wata 6 mai zuwa. Sakin maɓallin da take ɓallewa Minal ta yi, dama ta kusa gamawa ta juyo tana dubanta. Tabɗijan, ki ce akwai gangami kenan, bikin auta guda, bikin Amira ni ƴasu. Anti ta faɗa cikin jinjina lamarin. Kai Sumayya ta kaɗa tana naɗe ƙafafunta saman gado tana murmushi. Jar uba, ki ce Abuja za ta motsa. Familin Baba Profesa za a yi bikin da aka jima ba a yi kamar sa ba. To ai ina ga da na su Mahmud za a haɗa, tunda su ma wata 7 ne. Allah ya nuna mana sai mu fara shiri tun yanzu. Sumayya kuna da biki, in ji anti tana murmushi gami da jinjina kai. Wallahi anti haka ta ce, ni kam me zan iya cikin hidimar, ni da ban taɓa bikin ƙawa ba. Ai kuwa dole ki ware a yi komai da ke. Yadda Amira ta ɗauke ki, kada ku ce za ki watsa mata ƙasa a ido. Na san halayyarki sarai.
Dariya Sumayya ta yi ganin yadda antin ta canfa ta, tana kwantar da kanta saman filo. Allah ya ba mu iko to anti. Kan ta gama rufe bakinta kira ya shigo wayarta, lambar Alƙasim ne. Tana mamaki da har yau bai rabu da ita ba. Bayan ta zayyana masa ita ɗin bazawara ce har da yaro. Sai ta latsa wayar ta kashe baki ɗaya, tana jan ƙaramin tsaki ta gyara kwanciyarta abinta. Ita yanzu babu mai ɗaga mata hankali. Ko Lukman idan ya kira sai ta ga damar ɗagawa. Darajar yaran shi da ke son ta kawai take dubawa. Abdurrahman je kaɗai ke da wannan ƙimar take ɗaga kiran wayarsa a duk yayin da ya kira. Cikin ƙanƙanin lokaci da fara amfaninta da mayukan da sabulun, ta ga bambanci. Ita a karan kanta ta ga sauyi. Wani laushi da santsi fatar ta ke sake yi tamkar wadda ke zuwa gyaran jiki. Baki ɗaya ƙamshin jikinta ya sauya zuwa wani ƙamshi na musamman wanda ya kama kayanta sabida turaren da take amfani da shi. Set na man da sabulun. Cikin watanni da ba su gaza 2 ba, Sumayya ta sake komawa ta daban. Komai nata ya sauya. Sau tari Laila na tonanta tana cewa, wallahi Anti Sumayya kin koma 'yar gayu. Hakan ya yi wa Nafisa daɗi ƙwarai a ranta. Bisa dukkan alamu za ta cimma ƙudurinta cikin sauƙi kan Sumayya. Tana son Sumayyan ta zama wani sashe na familinsu. Dukkanin halayyarta sun mata babu na yarwa. Yau da gobe kayan Allah, sannu a hankali kwanaki ke mirginawa suna wawasar kwanukan mu a duniya da kuma kwanakin dukkan wani abu da muka sanya masa lokaci. Zuwa yanzu su Sumayyan na da watanni 8 cikin ƙasar ta UK. Ba ƙaramin karɓa ƙasar ta yi wa Sumayyan ba, bugu da ƙari kuma ga Nafisa daga gefe da take kafe kai da fata za ta sauya Sumayyan zuwa wata Sumayyan ta daban, Sumayyan UK. Ƙudurinta kuwa ya karɓu. A yanzu idan ka ga Sumayyan za ka sha mamaki. Komai nata ya sauya, wani irin kyau da da can yake ɓoye a yanzu ya soma bayyana kansa. Hutu, jin daɗi da kwanciyar hankali su ma na ba da tasu gudunmawar. Hatta da Anti Dije kan kalle ta mafi yawancin lokuta. Daɗi take ji cikin ranta da ta sanadiyyarta Sumayyan ta soma samun canjin rayuwa. Ashe da can damuwa, rashin kwanciyar hankali da tension ita ta tasamma kassara Sumayyan da gurgunta tunaninta. A yanzu kai baka ce Sumayya bace wadda ta taɓa aure, 'yar shekara 22 har da yaro ba, sai ka yi zaton tana cikin shekararta ta 16 ne. Tun da can Allah ya ba ta sanyin murya, nutsuwa da iya magana, sai abin ya sake zame mata ado. Za ka yi zaton daga wani babban gida ta fito. Gefe ɗaya karatunta ya kankama haiƙan, Turanci ba damuwarta ba ne a yanzu bare Hausa. Mai gaba ɗayan Larabci dama ya jima da zama kan harshenta tun tana ƙanƙanuwarta. Tana ɗaya daga cikin ƙanƙararrun ajinsu a yanzu. Za ka yi mamakin yadda harshenta ya karye, tana karɓar karatunta da kyau. Tuni wata ɗaya baya ta kammala makarantar koyon girki da mu'amalar yau da kullum. Ta fita da satifiket mai kyau. A yanzu kusan Anty Dije ta zama 'yar kallo ta fannin kicin. Kowace rana da kalar abincin ƙasar da Sumayya za ta girka. Uncle Faruk da taya ɓera ɓari shi ke ba su kuɗi su je su yi siyayyan kayan da za a buƙata a ranar, tunda shi bai san su ba. Laila ce 'yar rakiya. Kai na rawa za ta bi ta su je. Zuwa yanzu ta sake tana iya zuwa gurare waɗanda ke kusa da su ba nisa can ba. Idan kuma suka so yin nisan, Nafisa ce jagora. Za ta ɗebe su guri-guri da yake ita ɗin tamkar 'yar gari ce a garin. Ranar haka za su wuni a waje. Sau tari Sumayya na noƙewa saboda ganin yadda Nafisan ke kisan kuɗi idan sun fita, amma ta ƙi ba ta dama. Duk abin da ta siya wa kanta sai ta sai wa Sumayyan, duk tsadar shi. Dole ta yi saranda ta tabbatar Allah ne ya yi wannan haɗin tsakaninsu. Kamar koyaushe yau ma tafe suke su shida, Nafisa, Sumayya, Laila, Khalifa, sai Minal da kuma Khalid da ke riƙe a hannu. Ganyayyakin abinci suka sayo, daga can suka wuce suka sha kofi a wani gun shan kofi da ke daura da gun. Za su hau bus Nafisa ta hana. A ƙasa suka dinga takowa tana nuna musu gurare tana musu bayani. Sosai yanayin ya yi wa Sumayya daɗi ƙwarai, murmushi kawai ke tashi a fuskarta. Sanye take da Dubai abaya wadda ta yi mata cif a jiki. Ja ce mai ɗan turuwa kaɗan. Ba ta yi amfani da mayafin rigar ba saboda ya yi mata ƙanƙanta. Sai ta yafa wani medium veil dark blue wanda ya lulluɓe har kafaɗarta. Idan ka kalle ta dole ta burge ka. Murmushin da ke tashi kan fuskarta kawai abin sha'awa ne. Kayan sun haska ta matuƙa.
Khalifa da Minal da Laila sun yi gaba abinsu suna ta tsalle-tsallensu. Laila na ƙoƙarin saita su, ita da Nafisan ke ci gaba da takawa a hankali. Suna hira tana ba ta labarai. Maganar da Nafisan ta faɗa ta sanya ta juyawa tana kallon ta. Dariya ta kubce mata. Sam bata lura da gabanta ba, ji ta yi ta bangaji abu. Taga-taga ta yi za ta faɗi, murya a sama ta ji an ce, "Hi!" Tare da riƙo hannunta. Tashin farko ta gigice, abubuwa biyu cikin lokaci ɗaya suka hargitsa ta. Walainiya idanunta suka shiga yi, zuciyarta na bugawa. Man ne, Mustapha. Jikinta ya soma rawa sanda ya sake ta, sai ta sake tafiya za ta faɗi. Nafisa ta taro ta tana faɗin sunanta. Tsaye yake ƙyam yana dubanta, duba mai ɗauke da ɓacin rai. Tuni baturen da ke tare da shi ya kammala tsince wayoyin shi da suka zube ƙasa, yana masa sannu cikin harshen Nasara. Ɗauke idanuwan shi yayi ya maida kansa kan wata rantsatsiyar baƙar mota da ta faka a gaban shi. Ƙaramin tsaki ya ja sannan ya juya cikin takun shi ya nufi inda motar take. Da alama dama ita yake jira. Baturen ya mara masa baya, cikin hanzari ya buɗe masa mazaunin baya kafin shi kuma ya shiga gaba. Jan Nafisa ta soma yi, jiki na rawa tana waiwaye har suka shige motar, suka tayar suka bar wajen. Wayoyowa ta yi inda Nafisa ke tsaye bayan ta cika ta, sai ta tsinci Nafisan na kallon ta. Waye wannan Sumayya? Ta jefo mata tambayar ba tare da ta shirya ba. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ta saki gabanta na bugawa. Hakan nan Allah ya ɗora mata wani tsoronsa. Ni ma ban san shi ba, ta faɗa tana ci gaba da jan Nafisan don su bar wajen. Bata san me za ta ce mata ɗin ba, sai dai baki ɗaya gwiwoyinta sun sare kamar an doke mata su. Kamar ƙafarta ba za ta iya kai ta gida ba. Ta ya za ki ce baki san ko waye ba, bayan na shinshino alamun sanayya tattare da ke? Ki wa Allah kada ki ƙara tambaya ta, don ban san shi ɗin ba. Allah ya kyauta, Nafisan ta faɗa ba tare da ta sake tambayar tata ba. Haka suka isa gida tamkar kurame. Cikin sanyin jiki ranar baki ɗaya ta wuni. Girkin ma da ta fita ta sayo ingredient ɗin bata iya yin shi ba. Ta ce wa Anty Dije ba ta jin daɗi. Sai ta koma ɗaki ta kwanta kawai ta yi lamo. Bata faɗa wa Anty Dije ga wanda ta gani ba. To ta ce mata me? Ta ce ta gawa. Me haɗinta da su da za ta sanar mata haɗuwarsu? Ta tabbata su Laila ba su gan shi ba tunda bata ji sun yi maganarsa ba. Sannu sannu kwana nesa, yau da gobe kayan Allah, sai ga su Sumayyan sun fara haɗa komatsansu waje guda. Wasu suna aikowa da su Najeriya, wasu kuma suna faka su waje ɗaya. Wata ɗaya ne ya rage musu wa'adin zamansu a ƙasar ya ƙare, wato sati 4 zuwa 5 masu zuwa za su bar ƙasar. Tuni Nafisa ta soma ƙaguwa su ma su koma gida. Ta fuskanci lallai idan su Sumayyan suka bar su ƙasar sam ba za ta ji daɗin zama ba. Zulaiha ce abar tausayi, wadda Allah ne ya san ranar komawarsu. Za ta yi kewa ba kaɗan ba, sai dai tilas ta haƙura. Hutun sati guda Uncle Faruk suka samu, hakan ya sanya suka zauna suka yi dukkanin lissafinsu na abin da za su saya wanda zai musu amfani. Ranar da daddare suka shirya zuwa wani katafaren mall wanda ke saida dukkanin abin buƙata, kama daga mai ƙaramin kuɗi zuwa mai babban kuɗi. Duk wani abu na amfani ɗan adam, sutura zuwa abinci da abin sha suna saidawa a wajen. Ba sa buɗe gurin sai ƙarfe 6 na magariba har zuwa tsakiyar dare. Uncle Faruk ya kira ya buƙaci taxi da za ta kai su, ya ba da adres ɗinsa. Cikin mintuna ƙalilan ta iso, shi ne zaune a gaba shi da Minal, su kam suna baya. Hira suke sosai cikin motar, wanda ita bata ma san me suke cewa ba, saboda tana amsa wayar Abdurrahman ne. Bayan ta kammala ta maida wayar jaka, dubanta Anty Dije ta yi cikin salon tsokala. Na fa lura kwanaki biyun nan ana ɗasawa da Abdurrahman. Ko yaushe cikin waya, ko dai da shi za a yi ne? Kunya ta bata saboda Uncle Faruk da ke cikin motar. Sai ta kasa magana ta saki murmushi kawai. Dariya ya ɗanyi yana daga gaban motar ya ce, Allah dai ya zaɓa abin da ya fi alkhairi kurum. Amin, cewar Anty Dije. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdulrahim Muhammad da na gabatar muku da shirin na kuma tace ya zo gare ku. Tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.